Mijin Hanifa, littafi na 9. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka daɗin tsira bisa shugabanmu Annabi mu Annabi Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da wanda suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. Littafin Mijin Hanifa, littafi na 9. Yayin da littafin ne gabata mun dakata ne daidai inda tunda Anti Hiba ta tattafi, Hanifa ta samu sauƙin zuwa ɗakin ya Haidar. Mami ko kaɗan bata takura ta, abinda take so shi take yi. Lokacin da Anti Hiba ta dawo ma hidiman biki ake sosai, mutane sun cika gidan domin da wannan dalilin Hanifa ta samu sauƙi, amma ta san da ba don haka ba da Anti Hiba ta takura mata. Mai gyaran jiki musamman aka ɗauko tun daga Sudan don gyara amare. Dole Anti Hiba ta sa aka yi wa Hanifa gyaran kwana 2 duk da dogin da ta yi, amma sai da anti ta sa aka mata. A cewar ta, gwara ta tashi da haske kafin kadan ta tashi da gaske kafin kadangarun bariki su wabce mata miji. Hanifa kam taɓe baki ta yi a ranta ta ce an yi gyara ma a wofi ne dai. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin maka dakata, to ko dai a wofi ne ko a banza ne dai, ni dai kan na san abin da na gani. To yau ake saka lallen amarya Shema'u. Su Hanifa ba sama ba ba ƙasa ba, biki kawai ake. Rabonta da saka ya Haidar a idanta ta kai kwana 2. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Suna zaune a haraban gidan da yamma suna jiran isowan ƙawayensu da suka yi sukul tare daga Keti. Hanifa, Sadiya da Sumayya sun sha lalle, sun sha kyau, musamman ma Hanifa da aka mata gyaran jiki. Sai ka ce tauraruwa, haka ta koma asalin kyawun ta daɗa fitowa. Wayan Sadiya ne ya haururi, ta ɗauka da sauri tana faɗin, kun shigo Kano ne? Ok, direban ya gane layin, to shikenan. Eh, gidan ne, ku yi hon kawai za a buɗe muku gate. Tana gama wayan da mintuna kaɗan suka ji ƙaran buɗe gate. Ai kuwa wata hamshakiyar mota ce ƙirar BMW ta shigo. Direban na gama fakin suka ƙaraso da gudu suna rungume da juna. Irin jama'a irin an jima ba haɗun nan ba, ‘yan uwa ku gane. Laila Sirika da Jasmine Masanawa ne ƙawayensu na school suka halarto bikin. Laila ta kalli Hanifa ta ce, "Kambu, Hani, see you, see you, how you look like fine. As if na you be the bride." Gaba ɗaya suka sa dariya. Jasmine ta ce, "Kunga, ni fa na gaji, mu ƙarasa ciki please." Gaba ɗaya suka wuce ciki. Sai da suka kai su suka gaida su mami kafin nan suka musu masauki, aka cika gabansu da kayan ciye-ciye da shaye-shaye iri da kala. Washe gari aka yi kamu da yamma a gidan amarya da ƙawayenta sun sha kyau. Yana zaune ne a gadin yana ta raba ido ta ina ma zai ga Hanifa, amma wayan bai ganta ba. Sosai abun ya dame shi, musamman ma tun da aka soma bikin nan bai ganta ba, duk da sai ya ji babu daɗi wanda shi kansa bai san dalili ba. Ranar da aka ɗaura aure ake yin dinner da daddare, yana kwance a ɗakinsa wayan Sa'ib ya soma ringing. Bai ɗaga ba, ya san zancen ba zai wuce shirya su tafi event ɗin ba ne. Shi kuma baya jin zai je event ɗin. Can wani tunani ya faɗo masa, ya san dole Hanifa za ta je, kuma ya san dole maza su kalle ta tunda event ɗin both maza da mata ne. Kamar wanda aka zabura haka ya miƙe yana faɗin, "No, no way it can be." Shiryawa ya cikin wata sky blue jumper. Ya buga hula zanna bukar, ya ɗauro agogon Rolex silver. Wayyo Allah, sosai jumper take fito da Haidar. Turaren Versace ya feshe jikinsa da shi, ya saka baƙaƙen kobas a kafarsa. Wow, masha Allah. Sanda ya shigo hall ɗin, amarya da ango ba su jima da shigowa ba, don haka kowa ya natsu. 'Yan program ɗin ke ci gaba da tafiya. Yanda program ɗin ke ci gaba da tafiya abin burgewa, aiko idon kowa kan Haidar yake, musamman ma 'yan matan da ke wajen, cewa suke, "Ya salam, ga wani haɗaɗɗen guy wanda ya amsa sunansa." Daga can sai ya sakar masa murmushi, ya tura masa text, ya ƙaraso wajen abokansu. Akan ya ƙaraso wajen abokinsu, reply ya mayar masa zai zauna a wani wajen don shi kan ba zai shiga cikin ƙannensa ba. Lailo ta taɓa su Jasmine da suke tebul ɗaya ta ce, "Guys, see handsome." Ta yi musu nuni da ya Haidar wanda ke zama can gefe. Jasmine ta ce, "Ya salam, ke anya mutum ne?" Sadi ta da Sumi me za su yi banda dariya? Hanifa kam taɓe baki ta yi bata ce komai ba. Haidar kuwa sai raba ido yake ta ina ma zai hango ta. Can ya hango ta lokacin an kira ƙawaye su yi rawa. Ta yi masifan kyau wanda sai da ya sa faɗuwan gaba. Ankon nasu ya karɓe ta sosai.
Duk da bata fito da gashinta waje ba, zaka gane tura shi aka yi na dole cikin head ɗin. Babban abin da ya ɗaga wa ya Haidar hankali shine ko mayafin kirki bata rufa ba. Take ji zuciyarsa ya shiga bugawa da sauri-sauri sanda ya ga wani aboki ya liƙe yana ta mata ɓarin kuɗi na manni. Kai shi fa gani ma yake kaman duka mazan da ke wajen idon su na kan Hanifa ne. Ai bai san sanda ya miƙe isa wajen ba. Haka kuwa ya riko hannunta, ya kutsa ya ɗauko ya riko hannunta. Su Jasmine suka kama mamaki ganin killing guy ɗin nan ya jawo hannun Hani sun fice daga cikin filin rawan. She ma ta ɗan taɓa sai ta ce, "Kaga ya Haidar ko? Wallahi na faɗa maka dama baka kira shi ba. Ni na san ba zai bar Hanifa a wajen bikin nan ba." Sai ya ce, "Bari in kira shi a waya." Hema ta ce, "Allah ya sa ya saurare ka." Lailo ta ce, "Saurayin Hani ne? Ke mijinta ne," cewar Sadi. A tare Lailo da Jasmine suka zaro ido har suna haɗa baki wajen cewa, "Mijinta? Yaushe ta yi aure babu ko labari?" Sumi ta ce, "Auren ne ya zo babu shiri, shi yasa ba ku ji ba. Ni fa gani ne kamar ma suna kama," cewan Jasmine. "Yes, brother ɗinmu ne. Ita kuma cousin ɗinta, shi yasa kuka ga kamanni," Sadi ta faɗi. "Kai, amma sun dace wallahi, kamar na aure kamar na sure su na gudu," cewar Lailo. Dariya suka yi gaba ɗaya. Sumi ta ce, "To Lailo, sarkin son in kyawawa." Lailo ta ce, "Wallahi ke dai ki bari kawai. Ai da ba dan ya samu mata kamar Hani ba, da na dan kuma dai kawai dai kun gane ko." Dukan wasa Sadi ta kai mata ce, "Allah ya shirye ki Lailo. You will never chance." Haka suka ci gaba da hiransu. Kana ganin su ƙasar ransa a ɓace yake, tana masa magana ko kallon ta bai balle ma ya bata amsa. A haka har suka isa wajen da aka tanadar domin fakin motoci. Motarsa ya buɗe ya jefa ta ciki har da ɗaura mata siɗin bel. A ranta ta ce, "To yau kuma sai ina oho." Gaba ɗaya ta gama razana. Zagayowa ya shiga mazaunin direba ya shiga falfala gudu kamar za su tashi sama. Magana take masa, "Ya Haidar, ba fa a gama bikin ba, don Allah ina zan ƙi." Ya taka birki sai tsakiyar titi. Da ba don belt ɗin da ya ɗaura mata ba, da tuni ta buge kanta. Allah ya so babu mota a bayansu. A razana ta ɗago ido tana duban sa, bata taɓa ganin sa cikin irin wannan ɓacin rai ba. Yana wuci kamar zaki sama faɗin, "Zaki min shiru ko sai na wurga ki waje saboda baki da hankali? Ke mahaukaciyar ina ne? Wato haɗa kanki kike da su Sadiya ko? Dan rashin hankali ya mikewa shine zaki fita babu ko mayafin kirki? Duk tarin mazan nan da ke wajen haka za su dinga ganin ki har kina wani fita kan stage kina rawa saboda gaki shashasha ko? Ai dole ma ba za ki so tafiya ba. Kin ga maza jarabar ki ta motsa. Wallahi kin ji na rantsa kika sa tsaya kin gama zuwa biki daga yau." Daga haka bai kuma cewa komai ba, ya tada motan ya ci gaba da falfala gudu. Hawaye ne kawai ke zuriya a fuskar Hanifa domin tana kallon kamar wannan me yake nufi da ita. Sosai take kukawa Haidar, duk jikinta ya gama macewa. Kunna Besalam yayi ya kura wa face ɗinta ido, har a lokacin idon tana kulle tana kuka. "Zaki min shiru ko sai na fasa baki?" Ya faɗa ne yana watsa mata mugun kallo. Shiru ta kamar an ɗauke ruwa. Jawo ta yi cikin jikin sai rungume ta game da kwanciya, har a lokacin shan zuciya take, ta razana sosai da hidima. Haba, shi yasa ta ja riga na mana. Ahe, na koma baya ne. Haba. Haka Haidar ya rinka kwasan gudu da su har suka isa gida. Yana gama fakin ya zagayo ya buɗe mazaunin Hanifa. Fisgote yayi ya shiga janta, ga takalminta mai tudu ne, amma ko a jikinsa sai janta yake. Daidai hanyar da zai sada ka da sashin Mami suka haɗu da Mami ta fito sashin Abba. Da mamaki Mami ke bin su da kallo. Hanifa tana ganin haka ta fisge hannunta da ƙarfi ta ɓuya bayan Mami. "Me haka ku kuma me ya dawo da ku tun yanzu? Ko har an gama event ɗin ne?" Mami ta tambaya. "Mami, dan Allah ki ce ya maida ni, wallahi yanzu aka soma ko rabin event ɗin ma ba a yi ba. Yanzu is just 8:30 fa, please Mami, dan Allah." Haidar da ya gama kulewa ba tare da ya ce komai ba ya sa kai zai wuce. "Zo nan Haidar." Muryar Mami ya dakatar da shi. Juyowa ya fuska babu walwala ya ce, "Gani Mami." "Wuce ka maida ta wajen bikin. Idan kai ba za ka je ba, ita ai za ta je. Maza maida ta kafin ranka ya ɓace." Shiru yayi kaman ba zai ce komai ba, sai kuma can ya ce, "For goodness sake Mami, ki kalli yadda ta yi dressing fa, as if ita ba matar aure ba. An har da wani miƙewa ta yi tana ta jefa tana rawa dan an kira ƙawaye suna rawa. Mami, gaba ɗaya mazan wajen fa ita suke kallo." Mami dai ta ɗago Haidar kishi yake, dan haka ta ce, "To naji, maza gyara mayafinki ya sauka ƙasa sai ku koma."
Mami, ni dai kin yi waya da ɗan masani ma kawai sai ya zo ya maida ni. Cewan Hanifa. Wani mugun kallo Haidar ya watsa mata. Mami ta ce, "Haidar, wuce ka maida ta wajen bikin nan kafin ranka ya ɓace." Bata fuska ya bai kuma cewa komai ba, ya isa wajen motarsa. Hanifa da cikinta ya gama ɗorar ruwa ta dubi mami ta ce, "Mami, ni dai kawai ma na haƙura, zan zauna a gida kawai." Hannunta mami ta riƙe ta kai ta har jikin mota, ta buɗe mata front seat, ta ce, "Maza shiga ku koma." "Mami, wallahi ni a gida kawai zan zauna a gida." Ta faɗi haka ne tana satan kallonsa. Haidar ko banda hararanta babu abin da yake. "Ki wuce ku tafi, ban son dogon zance." Mami ta faɗa ne cikin daƙewa. Kamar wata munafuka haka ta shiga cikin motar, sai satan kallonsa take. An ce wai raƙumi ma raƙumi wan doki ne ake cewa ko doki wan raƙumi ne. Fuskan nan nasa tamau tamau, babu alaman dariya. Mami tana barin wajen ya fisgi motan ya fice daga gidan. Suna fita ta ce, "Ya Haidar, dan Allah ka ajiye ni, wallahi ka ji, wallahi na haƙura, zan zauna ma a gida kawai. Ka ji, dan Allah ka ji ya Haidar." Ko tanka mata bai ba, sai driving yake abinsa. Ganin ya ɗauki wata hanya abin daban ya sa ta soma jero addu'o'i cikin zuciyanta. Wayyo Allah na, wayyo Allah ta, me yasa ma ta faɗa wa mami tana son komawa? Oho, wata zuciyanta ce tsautsayi. Waye waya ya rinka yi da yawo ya rinka yi da ita cikin garin Kano, bai ce mata kala ba. Tana ji tana gani ya wuce hotel ɗin da ake gudanar da dinner ɗin suka wuce. Duk a zatanta za su koma ne, amma ta ga an wuce. Tun tana tunanin ko ina zai kai ta har ma ta gaji ta daina zuba, kawai ta zuba masarautar Allah ido. Wayansa ne ta fara ringing. Murmushi ya ganin Latifa ce mai kira, ba ko babu komai yanzu zai kuntatawa Hanifa. Parking ya a gefen titi, yayi turning down cool music din da ya kunna, sannan ya ɗauki wayan. "Hello, my honey. Ai, my Latifa. Hello, my neighbor. Na yi fushi tafiya babu sallama, an har kayi almost a week ban ko sani ba." Ta faɗa haka ne cikin sigan shagwaba. Jin hakan ya sa Haidar saka wayan a speaker. "Oh, my baby, I'm so sorry. I did mean to hurt you. Kawai tafiyan ne ya zo min in a hurry. Ya kike? Ya missing ɗinki? Missing ɗin kina yi kuwa?" Wani murmushi mai sauti ta yi wanda hakan ya sa wani ƙato ƙututu kunkulutun kumfulutun bakin ciki ya tokari makoshin Hanifa. "Kai, my neighbor, don't be silly. Kai ma ka san I must be missing you awfully ma kuwa." "Oh, really, baby? Same here. Ina missing soft skin ɗinki da sweet lips ɗinki." Ta sake yin wani murmushi ta ce, "Oh, honey, stop making it difficult. Yaushe za ka dawo?" "Kar ki damu, in a couple of days zan dawo." "Oh honey, I can't wait." "Me too there. Ina driving yanzu, idan na isa gida I will phone up you back, okay? Okay, drive safe, honey." Murmushi ya ce, "Make sure take care of yourself, okay? Kisses to you." Kafin ya yi hanging up, da gefen idon sai kalli Hanifa da ta haɗa rai, ta turo baki, ta turo hanci, fuskanta ya zama baki. Murmushi ya kunno motan ya ci gaba da driving. Na kusan sa mana gasa Allah tsakanin mata da maza a gane wanda suka fi kishi. Labari takanan za mu ɗauko don a yi gasa Allah. Daidai wani hotel ya horn aka buɗe masa, da mamaki take kallonsa, shi ko a jikinsa. Ya gama parking ya dube ta ce, "Idan kika ga dama kina iya fitowa." Daga haka ya soma tafiya, kallonsa kawai take, totally ma speechless. What does he mean da zai kawo ta hotel da daren nan? Tana cikin tunani ta ji yana danna security lock. Dole ta dito ta bi bayansa. Reception ya gama komai, ya biya kuɗin single room aka ba saki. Tana gani ya wuce lift zai shige barta. Aiko kafin ya rufe ta yi saurin shigewa, don kuwa in ya barta a nan bata san maya za ta yi ba. Ko kallo bata ishe shi ba, banda hararansa babu abin da take. Suna isa floor ɗin ta ga ya nufi wani room. Taɓe baki dai ta ce, "Ya Haidar, me muke a nan? Gani gani na yi dai budurwan taka ba zuwa ta yi ba, balle ka zo ka kama muku ɗaki." Sai sannan ya Haidar ya kalle ta full of surprise, kamar ba ita ta yi maganar ba. Lalle ma yarinyar nan shine ma take gaya masa wannan magana kamar wani sa'anta.
Bai ce mata ƙala bai shige ɗakin, sai ma daɗi da ya ji tana kishin Latifa kenan. To ko me yasa ya ji daɗin hakan oho, shi kanshi bai san wannan amsa ba. On the other hand, yana jin daɗin ya ƙuntata mata. Ta gama ƙunƙuninta sannan ta shiga, tsayuwa ta game da haɗe hannuwanta tana kallonsa. Gani ta ya cire jamfan jikinsa yana ƙoƙarin cire agogo, ta ce, "Ya Haidar, ni fa gida nake son tafiya. Su mami will be worried." Ya gama cire agogon ya zauna gefen bed yana kallon ta kafin ya ce, "Don't provoke me. I am warning you. Ina ce saboda kin raina ni shine har zaki ce wa mami ke wajen biki kike son komawa ko? To bari in faɗa miki, tunda abun naki ya zama ga kin ma gama bikin daga yau. Kin ga nan a ciki zaki zauna har a gama bikin, sannan daga nan ko gidan Abba ba zaki je ba, Lagos za mu wuce direct, tunda ke kin zama abin da kika zama. Har wani gadin kartin banza ke miki liki wani gardi da shi a wajen biki, ke kuma kina jin daɗi kina wani juya rawa ko? Sa'an sama ɗaya ban son ruining bikin mutane, mutanen da a ido I do care about them ne, but da sai na masa azaba a daren nan." Da mamaki take kallon sa kafin ta turo baki ta ce, "To wai ya Haidar, me yasa kake jin haushi idan wani ya gwada damuwarsa a kaina? Tunda ba sauna kake ba ai sai ka." Bata gama rufe baki ba ta ji ya buge bakin, ta riƙe bakin tana duban sa. "Ni sa'anki ne zaki min magana haka? Ko dan kin ga ina ƙyale ki ko? A gaba na kike ce min wasu na son ki? Idan ma kina tunanin na fara son ki ne, to you better stop deceiving yourself. Dan ni Haidar, I will never ever love you. Kawai dai ban son ki kwaso mana zunubi ne, that's why." Tsugunawa ta yi a wajen ta shiga rusa masa kuka. "Kin san Allah, idan baki mun shiru ba zan maido ki mota ki kwana a ciki. Idan kuma kin ga wani wasa nake, to ki gwada ki gani wallahi." Daga aka yi shiga bedroom ya barta nan tsugune tana matsan hawaye dan bakin ciki, ji take kamar zuciyar ta fito waje. Har ya fito daga bathroom ɗin tana nan zaune a wajen tana sakake sakake, a zuciyarta tana sake sake. Kallo ɗaya mata ya watsar, kwanciya yi bisa gado don is already late. Ta ɗago ido tana kallonsa, ta ja tsaki a hankali, miƙewa ta yi ta zauna can kan bisa wata kujera mai zaman mutum ɗaya. Ga kayan jikinta duk ya dame ta, ta ma rasa mata ina za ta soma kwanciya da wannan kayan. Haidar na kallon ta sanda ta cire goggoron kanta ta yi jifa da shi. Gashin kanta ya bazu zuwa kafaɗunta. Tabe baki ya ce a ransa, "Zan koya miki hankali ne, ƙarama marasa kunya kawai." Zama ta a ƙasa ta kife kanta jikin kujera ta shiga rera kuka mara sauti. Ta fi minti 10 tana abu ɗaya, can ya miƙe yana kallon ta ya ce, "Kukan uban me kike? Baki ji abin da na faɗa miki ba ko? Kin samu na taimaka miki na barki ki kwana cikin ɗakin shine ma kike mun kukan munafurci ko? To ki ci gaba, idan kin fi son ki kwana a motan to. Ni fa wannan kayan sun matse ni, ba zan iya bacci da su ba. Dan Allah ya Haidar, ka maida ni gida, na yadda wallahi ba zan sake zuwa ko da wani event ɗin ba." Murmushi ya ce, "Yarinya, kin makara. A ina kika taba jin soja yayi magana ya sake? Straight forward mutane ne. They always stand by their words. Na gama magana, a nan zaki kwana yau. Idan kin ga dama ki barci, idan kin ga dama ki kwanan zaune, ya rage naki. Kuma idan kika cika min kunne da kuka, kin ji na? Kina ji? Zaki ji a jikinki. Kin ga daga nan kiyaye kuka da dalili. Useless kawai." Share kwallanta ta yi ta narka masa rara sanda ya kwanta ya rufe bargo. Tana nan a durƙushe a waje har bacci ya ɗauke ta. Can ya farka ya ganta haka. Gajeren tsaki ya yi miƙe fice. Bayan motarsa ya je ya buɗe ya ɗauko T-shirt na kakin sojoji sabo fil da shi, sannan ya dawo ɗakin. Ɗago ta ya dawo da ita kan gado ya shiga ƙoƙarin canza mata kayan. Aiko nan ta buɗe ido, da sauri ta miƙe tana kare ƙirjinta da hannunta. Hissing yayi ya ce, "Me kike karewa anan? Me kike da shi? Ki bar wahalar da kanki yarinya, I'm not interested." Ya faɗa mata ne tare da rigar ya ce, "Gashi, idan kin ga dama ki sa, ba don halinki ma." Daga haka ya koma ya kwanciyarsa. Miƙewa ta yi ta ce a ranta, "Whatever, kai ka ji wajen. Ni na ce maka ka saka min wani kaya?" Ɗaukar rigar ta yi ta shiga juyawa, ta taɓe baki, ta miƙe ta nufi bathroom ta canza. Da sanda da saɗaɗa da suɗuɗu ta fito wai kar ya ji motsinta. Ya kalle ta, aiko duk bata sani ba, idonsa ƙyam a kanta. Rigar ya yi mata kyau sosai. Ya sauko Ya sauko mata har cinyanta, sannan ya ɗan kama ta ƙasa, kasancewar T-shirt ɗin kamar body hook na maza yake. Kalan kakin soja ya mata kyau sosai. Ta haɗe gashin tsakiyan kanta yadda take san ɗan ya sa bai so dariya ba, ya bashi dariya. Kwanciya ta yi bisa rug ta takure, sai da ya bari ta yi nisa da bacci sannan ya ɗauko ta ya aza ta bisa gadon, ya rufa musu bargo. Rungume ta yi sosai a cikin ƙirjinsa. A haka suka samu bacci mai daɗin gaske ɗauke su. Ƙarfe 10:13 AM su Sadi, su Sumi, Lailo da Jasmi su suka shigo gidan. Sun fito daga gidan amarya Shema, dan a can suka kwana da shike yau ne wunin biki. Sashin mami suka nufa suka gaishe ta, nan suka shiga tambayan Hanifa. Mami ta ce, "Ku duba ta can sashin inna mana." Sadi ta ce, "Ba ta can fa mami, kila tana sashin ya Haidar. Please ki dan kira shi a waya mami, za mu koma gidan Shema ne, an bar ta ita kaɗai kuma za a fara buɗan kai ɗin." Anti Hiba ne ta shigo tana faɗa, "Barin kira ya Haidar ɗin." Ringing biyu ya ɗaga, lokacin ya tusa Hanifa a gaba sai ta ci breakfast. "My auntie, good morning." "Morning ɗan gidana. Ina kuka shiga ne kam?" Su Sadi na ta jiran Hanifa su tafi buɗan kai. Kuma kai ma you supposed to show up a buɗan kai ɗin nan, kaji ko? Mugun kallo ya watsawa Hanifa kafin ya ce, "Aunty, ni fa ban son even mai maza su tafi kawai, ita ba za ta je ba." "Haba Haidar, kan me zaka hana ta? Please ka ƙyale ta ta fito ta shirya." Shiru yayi kaman ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Okay, fine, shikenan aunty. Yawa dan gidana." Anti ba ta ce. Yana gama wayan ya watsa ma Hanifa mugun kallo, ya miƙe ya zarki ya ce, "Tashi mu tafi." Da sauri ta miƙe har da ɗan murmushinta suka fice. Suna isowa gida ya saka lock ma motan, ya kalle ta ce, "Kina ji na? Wallahi kika kuskura na sake ganin ki cikin maza, sai kin ga abun ma da zan miki. Kuma saura kar ki rufe jikinki, ki ga yadda zan yi da ke." Ya buɗe lock ɗin, har ta sa kai ta fita, ya ce, "Zo nan." Dawowa ta yi ta tsaya. "Ki je ki shirya ki fito." Kanta ta yi nodding, sannan ta wuce side ɗinsa. Sannan ta wuce side ɗinsa, shi ma ya wuce don shiryawa. Tana shiga ta shirya, ta samu already su Sumi sun tafi. Sai da ya jima a wajen Abba kafin ya fita, ya samu Hanifa a sashin mami ta haɗe rai. Aiko nan mami ta shiga masa sababi kan me zai bar Hanifa tana jira. Mami, na tsaye magana da Abba ne, na tsaya magana da Abba ne, kin san jibi za mu wuce, kuma ya ce mun kila ya tafi Abuja gobe. Mami ta yi ƙofa ta kalli Hanifa ta ce, "Tashi ku tafi." Sai sannan ya watsa wa Hanifa mugun kallo irin na za ki gane kuren ki yarinya in ba ta nan. Kafin ya wuce wajen abunsa, har suka isa gida bai ce mata komai ba. Sai ɗin jikin motan ya buɗe, ya ciro bunch ɗin ‘yan 200 ya jefa mata kan cinyarta. Fita. Fita ya shi ma yana isa wajen, kirari kuwa maroƙa ke masa, nan ya yi ɓarin kuɗi wa amarya da ango. Su Sadi, Jesmi sai zolayanta suke, wai isowan Mr. Mrs. daban ne, wai kallon nasu soyayyan ma daban ne. Lailu ta ce, "Kai firin mijin nan naki akwai kishi. Daga fita filin rawa sai ya suri matarsa su gudu." Taɓe baki hani ta ce, "Kwaji da shi dai, ni mu ƙarasa na gashe mata." Nan suka ƙarasa filin suna dariya Hanifa. Suna dariyan Hanifa. Washe gari an gama biki, su Jasmine suka wuce Keti bayan mami ta cika su da kayan arziki da tsaraban biki iri da kala. Ran da sa Hanifa za su tafi, kuka ta yi ta yi, wai ita ba za ta tafi ba. Wannan karan kan ko mamin nata ma bata bi kayan bayan ta ba. Haka suka rabu da ƴan uwanta suna kewan juna, har iyafa su mami da su Sadi suka raka ta har da inna. Bayan inna ta haɗa mata shirgin su kuka, garin kunu da sauransu. Haka jirgin su ta ɗaga zuwa birnin Iko. Can cike da kewan ‘yan uwanta masu ƙaunanta, birnin su Fatu, Fatu, Fatukule, Iko Lagos. Wannan kenan. Da yamma liƙis suka isa garin Apapa, kai tsaye ɗin Tin Can Island suka wuce. Island ko? Suka wuce yadda suka yada zango a gidansu da ke Maritime. Sosai ta gaji, sai ka ce wacce ta yi tafiya by road. Shi ma Haidar a gajiye ya shige wanka. Kicin ta wuce ta zazzage kayan da innan ta bata, kallon shirgin ta yi.
Ta ɗan taɓe baki a fili ta ce, "Ko in nan ta ɗauka girki nake a nan gidan? Oho, da za ta wani haɗa mun wanga shirgi. Tab, ina zan iya wannan aikin wahala don ciki na ni kaɗai?" Firij ta buɗe ta samu bread ta shafa butter, ta ɗan soya kwai sosai da Scott. Ta yanka biggest ta zuba bisa bread ɗin bayan ta saka Scotch egg ɗin, sannan ta zuba ketchup a kai. Wow, yummy yummy. Falo ta dawo ta zauna tana cin sandwich ɗinta, tana sipping chill drink ɗinta. Sai da ta yi nak kafin Haidar ya fito. As usual sai wani ɗaure fuska yake, ya dube ta da gefen ido, bai ce mata ci kanki ba. Ita ma bata tanka masa ba. Kanshi duk ya cika masa ciki, kanshi duka ya cika masa ciki. Tana miƙewa ya bi ta da kallon mamaki, shi da gidansa amma ai girki a hana shi. Wata zuciya ta ce, "Yanzu yar wannan yarinyar ma har ta ma iya dafa abincin da mutum zai ci, sai jagwalgwalo." Taɓe baki ya a fili ya furta, "Irritating." Miƙewa ya yi fice ya nufi A3 da ke cikin Maritime ya ci abincinsa, duk da ba wani cin kirki ne da shi ba tun asali, haka nan yake, bai fiye cin abinci ba tun yana yaro, yaƙinsa da mami kenan. Yana gama ci ya miƙe yana ƙoƙarin neman layin Aisar. Ya kira, ya kira, ya fi sau biyar ba a ɗaga ba. Yana gama fakin motarsa a parking lot, kurtayen da suke ƙaramin gate ɗinsa suka shiga zuwa kwasan gaisuwa. Nan Haidar ya tambaye su ko Aisar na nan, dan ya ga dai motarsa but baya ɗaga waya. Ɗaya daga cikin masu gadin ya ce, "Captain, the truth is that we were worried too. Tun safe Captain Aisar bai fito ba, ko office bai je ba." Haidar ya gyaɗa kai ya ce, "And what time did he came back last night?" "Very late and drunk." Haidar ya yi nodding kansa kana ya ce, "It is okay, I will check on him right the way." Sara masa suka yi kafin suka koma bakin aikinsu. Sandarewa ya furta, "Carry on." Ya jima yana knocking a doorstep ɗin Haisar amma shiru, ba buɗe ba. Har zai juya sai kuma wata zuciyar ta ce, "Kar ka murɗa handle ɗin ka ji ko a buɗe ne." Aiko yana murɗawa ƙofa ta buɗu. Da gudu ya ƙarasa ganin Haisar kwance cikin kwalaben giya kamar baya numfashi. A 70 ya fito yana ma security ɗin magana, "Call an ambulance, hurry, hurry." Komawa ya shiga danna ƙirjin Haisar yana kiran sunansa amma shiru. Haidar ya ɗauko sa a kafaɗa suka sauko ƙasa. Daidai nan ambulance ta iso, suka saka Haisar a baya aka ɗaura masa na'urori don ceto rayuwarsa. Dakta ya fito ya samu Haidar ya ce, "You can go in now." Da sauri Haidar ya miƙe nufi ɗakin. Kwance ga Haisar bisa gadon, hawaye yana bin kuncinsa. Haidar ya ƙarasa gami da riƙe hannun Haisar ya ce, "How you feeling now?" Murmushi Haisar ya ce, "Feeling better." Haisar ya kira sunansa. Ɗago kai Haidar yana kallon sa. "Thank you," Haisar ya faɗi. "Thank you for saving my life, Captain." Murmushi Haidar ya ce, "This is our duty, Captain. Mu tsare al'umma da dukiyansu. I suppose you know that. So please stop thinking me. You making feel enough house. The important thing is that you are alive. Don haka dukkan godiya ma Allah za mu yi. Dukkan godiya Allah za mu yi mishi." Nodding kansa Aisar ya ce, "Haka ne, Captain, Allah shine abun godiya, dan nan da nan dan da na dare da na mutu a daren jiya da ban san ina makomata ba." Cikin rashin gane last statement ɗin Haisar na ƙarshe Haidar ya ce, "Aisar, duk abin da ya same mu tawakkali shine face. Shan giya ba komai zai mana ba. Haƙiƙa Turawan yamma sun cuce mu ta hanyar sabar mana da shan giya da suka yi. Idan rai ya ɓaci, maimakon mu kai kukanmu ga Allah sai mu rungumi giya muna sha. A tunaninmu shine zai calming temper ɗinmu, which not. Na tsani ni ma drunkard ne, but ever since da na yi releasing giya ba ta da wani alfanu, na daina sha." Ya riƙe hannu Aisha sosai kafin ya ci gaba da faɗin, "It is obvious yanayin aikinmu shi ya yi influencing most of our colleagues suka zama mashaya.
Mashaya giya, including me. So please ka natsu, ka daina making life ɗinka so miserable. Aisar ya gyaɗa masa kansa ya ce, "You are right, Haidar. Shan giyan da na yi jiya, it was never my intentions. I was so depressed that I could help it. Shi yasa na sha giyan da ya fi ma ƙarfin tunanin mutum." Haidar ya riƙe hannayen Haisar ya ce, "I am like your bro. Whenever you need to someone to talk to, don't be scared to talk to me. Just feel free with me. I promise I will listen to you and I will share my advice with you." "Thank you, Haidar. I suppose you need to know what I am really going through." Ya ɗan ja fasali kafin ya soma faɗin, "I am having a hard time with my dad. He never understood me. Burin shi a kullum ta ina ma zai samu haram ko ta halin kakani. Haidar, is my duty to protect dukiyan ƙasar nan. I can't say back watching him tampering da dukiyan al'umma. Matsalan ɗaya shine mom ɗina tana matuƙar son sa. I always want to be by her side, ko kaɗan ban san barinta da mutumin nan. Don kuwa tun ina yaro nake ganin sa always yelling at her, always mistreating her like piece of trash. It hurts me a lot and make me furious. Ita kuma mom ba ta son ina meddling into their marital problems. Ina yi don ita ne, but ko kaɗan ba ta so. And idan na yi reporting ɗinsa ko na yi arresting ɗinsa, zan iya samun matsala da ita. Wannan shine dalilin da yasa nake kau da idona. Precisely, I can deny that he's my father. I thought he always neglected me, but I still want to fix my relationship with him ko don mahaifiyata." Sauƙi ajiyar zuciya Haidar yayi kafin ya ce, "I do understand you, friend. Ka kwantar da hankalinka, everything is gonna be alright. Ka ci gaba da masa addu'a, komai zai zama normal." Daidai nan dakta ya shigo, kallon su yayi da murmushi saman fuskarsa yana sara musu. Murmushi su ma suka kafin dokta ya ce, "Captain, how you feeling now?" Murmushi Aisar ya ce, "I am fine. I suppose I will be discharged. Don't rush Navy." Haidar ya faɗa ne yana kallon Aisar. Duba shi dakta ya sannan ya yi discharging ɗinsa haɗi da bashi shawarwari yadda rayuwarsa za ta kasance ba tare da ya ba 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 ba. Duka duka nan za mu dakata. Mu haɗa littafi na gaba na 10 kenan ko don jin yadda abin zai kasance. Mijin Hanifa.